Alaikum masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Dan Tsoho. Kamar da ka sani, shirin namu na Zauren Matasa shirin ne da muke gayyatar matasa waɗanda suke cikin sana'o'i daban-daban domin tattauna tare da su. A shirin namu na yau dai muna tare da matashiya wacce ta kasance mai wato sana'an wato kwalliya irin na zamani, inda a yau za mu hira da ita. Amma kafin nan, masu kallon mu, bar mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, a dakace mu. Barkamu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. Kamar da na faɗa muku a baya, a yau muna tare da matashiya wacce take sana'an wato kwalliyar fuska irin ta wato zamani, inda a daidai wani lokacin za mu bata wato daman bayyana muku ko wace ce ita. Barka dai.
Barka. Assalamu alaikum. Ina wuni, sannun ku. Sunana Malika Lawal Bilkisu, CEO Miley Wonder. Ni mai kwalliya ce a nan Abuja, kuma I've been in the business for a while now.
To, ya aka yi aka wato samu sunan kamfanin?
Miley Wonder daga nickname ɗina ne. Mutane da yawa suna kira na saboda sunana Malika, sai suna shortening ɗin shi, like short form zuwa Miley. So daga nan sai na yi deducing like wonder, like to do wonders. So sai na yi deducing Miley Wonder, sai ya zama brand name ɗin.
Masha Allah, suna ya yi daɗi kuma kin haɗa shi yadda ya wato kamata. Aƙalla shekarun ki nawa kenan a cikin wannan sana'a?
Almost kusan shekara 5 zan ce. Don tun kusan almost 5 years in business.
To, me ya janyo ra'ayin ki kika cewa fa ya kamata in fara wannan sana'an na kwalliya?
Abin da ya janyo ra'ayina, I've always been a very creative person. Like ina son kirkire-kirkire and kuma couple with I like to play with colors. And bayan makaranta haka nan dai haka nan dai, sai na fara ganin mutane suna kwalliya, kuma na fara irin ina dai son ɗan wasa da ɗan su hoda su wannan ɗan shafa ma kaina here and there, har da ya zo ya zama abin da ya zama yanzu.
To, kamar da ya aka kika wato fara shi a matsayin sana'a?
Well, na fara shi a matsayin sana'a bayan da na gama makaranta. Like na fara shi as a hobby initially.
Abin da kike so kenan.
So sai over time, as ina evolving, ina tafiya, ina tafiya, ina gano kan abun, sai na ce why not? Kuma irin couple with in ka je event haka, ana jiran mai kwalliya, ana cewa kaza kaza, wa zai ɗaura maka ɗan kwali. I just thought, a'a, wannan abu ne da me yasa ba zan iya yi ma kaina ba? From there dai haka dai.
Kika fara.
From there sai na fara yi ma mutane, alhamdulillah yana going well.
To, baya ga sana'an kwalliyar da kike yi, shin akwai wani wato sana'a da kike yi a matsayin ki na matashiya?
Banda kwalliya, ina yin gift packing. Gift packing, although wannan bai riga ya bunƙasa kamar kwalliyan ba, but I'm still on the way, like I'm still heading somewhere with it. Kamar su haɗa gift packing, gift boxes.
Eh, na gane su, irin kyaututtukan nan da ake yi musamman a wajen biki.
Wajen biki, souvenirs, all those things.
Na gane su, ko kuma idan har mutum na so ma wani kyauta ma, za a iya neman ki kenan.
So hamper.
To, a matsayin ki na mai kwalliya ne, za ki iya ce game da wato shi sana'an kwalliya gabaki ɗaya a matsayin sana'a?
Sana'ar kwalliya yana da faɗi, sannan kuma industry ne da akwai abubuwa kala-kala under it. Like akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi as mai kwalliya da zai fetching ɗinka a lot.
Zai kawo maka kuɗi.
Zai kawo maka income, yeah.
To, ke a matsayin ki na mai kwalliya, me da menene wato cikin sana'an kwalliyan kike yi?
Banda shi asali kwalliyan, shi kwalliyan shi kanshi, like rendering the service to People. Za ka iya yin, akwai, ina ɗaukan professional classes, upgrade class, personal classes na kwalliya.
Kina koyar da kwalliya kenan.
Wato Eh, koyar ma mutane da kwalliya, ka koya ma mutum. It's also another a It's a sub
Sana'a ciki. Abu ne wanda yake cikin wato kwalliyar shi ma.
yake Cikin entire abun nan din. So za ka iya koyarwa, ka koya ma wani, za ka iya kuma ka saida kayan Kwalliyan.
Kwalliyar.
Za ka iya sayar da kayan kwalliyan, sannan kuma za ka iya yin kamar like a makeup for set. That's one thing people don't really know about this industry. Banda kawai yi ma mutane in za su je biki, you can like as well ka ɗan faɗaɗa abin nan ɗin Sana'ar, ka fara yi a set, ka fara yi a akwai dai
Sana'ar naka. Ka yi wa masu ɗaukan hoto, ka yi wa masu fina-finai ma da sauransu.
masu ɗaukan hoto, masu fina-finai, Masu, akwai mutane yanzu wa in a world of internet, online, kuma online ne kuma before you go live or before you go on any set, ana son you want to look good.
Ƙwarai da gaske.
So ba mazan ba, ba matan ba. So akwai male grooming, masu yin music shoots, masu yin video shoots. Akwai male grooming, maza zaka dan gyara musu fuska so they don't come out all oily, all.
Gyara musu fuska. A zamanin da ne ake cewa maza ba sa kwalliya, amma a wannan zamanin sai da kwalliya.
Yanzu kowa yana kwalliya, so Amma ba wai kwalliyan, an ce maza na kwalliya, ba wai kwalliyan da za a musu kamar
Ƙwarai da gaske. irin na mata ba.
A ɗan dai gyara su.
Tabbas. To, kafin ki fara, shin akwai wani ƙalubale da kika fuskanta kafin ki fara wannan sana'a?
Ƙalubale akwai su da dama, saboda usually before you embark on anything, akwai challenges ɗin da zaka Zaka fuskanta.
Fuskanta.
So for me, I would say da na fara, firstly akwai wannan phobia na cewa tsoro, cewa baka san irin, you don't know ko mutum, ko ya doing the right thing, ko ya mutum ya ɗauki craft ɗin da sauransu, like baka san me opinion
Tsoro. mutane akan abun ba.
Me opinion ɗin mutum, like client ɗinka akan aikin ba. Amma dai that's like one major, shine Babban ƙalubale, because ka san yadda ka yi interacting da client ɗinka.
babban ƙalubale. Yadda za ku fahimci juna.
That's one thing, saboda Yanda za ku fahimci juna, yanda ka yi ka presenting kanka as an artist, haka client ɗinka za su ɗauke ka. So that's one thing. Kuma one of the main ƙalubale, another one is that in kana aikin, you have to be patient. So before then Exactly, mai haƙuri sosai.
Kasance mai haƙuri kenan.
Amma dai as ni da na fara, gaskiya I was very short tempered, ban da haƙuri sosai. So like it was really a struggle for me kafin na samu na iya balancing, na gane okay, komai haƙuri ne, kuma duk abin da za ka yi sai ka ɗan, you have to observe, you have to notice people, notice people's mood, their what yanayin su, yanayin da Sai ka sani in ka san wannan.
Yanayin mutane da kuma yanayin mu'amala da su.
But for me it was a major clap back. So ka san ban san yadda zan yi interacting ba, sannan kuma I was very short tempered, irin wanda za su ce ba su son wannan, ba su son wannan, sai in ga to ni me yasa za ku ce mun ba kwa son wannan? But over time, as time goes on,
Sai gane cewa gaskiya customer ka dai ko me ya ce dai shi ke gaskiya.
always right. Eh.
To, ya aka yi kika wato fahimtar da kanki cewa ya kamata ki kasance mai wato gane yanayin customer ki, kuma ki kasance mai haƙuri da customer ki, kuma ki kasance wadda za ku haɗa wato mu'amala mai kyau tsakanin ki da customer ki?
Wannan abu ne da na koya from I learned from experience over time, saboda akwai wa'inda na musu aiki, like clients ina that muna na musu, like they're my clients, I work for them, rendering service.
Har na zo, like, da kaɗan da kaɗan dai, gradually na zo na gane yanayin su, sai shi ma na fara applying ɗin shi wannan knowledge ɗin. Okay, tunda wannan, ah, this lady, kaman akwai clients ina da in mun fara, they used to be very irin selective, very su ce su ga abin da suke so, ba sa son wannan, they'll boss you around, su ce gashi, wani ma har ihu zai maka.
Ba sa son wannan, suna son
So over time sai na ga dan observing wasu, na ga a'a, wannan dafa tana ihu, amma kuma da na gano ta, na gane, okay, yanzu ihun ya ragu, a ba ta son wannan, ga abin da take so. So sai na gane cewa relationship, like Mu'amala da clients ɗinka is very necessary saboda to avoid matsaloli da kuma rashin jituwa.
mu'amala. To, masha Allahu. To, yanzu da ke cikin wato wannan sana'a, wani irin ƙalubale kike fuskanta?
Challenges ɗin da nake facing yanzu, like, shine na kinga issue of lokaci. Mutane, they don't really keep to time. You know Nigerians, the issue of African time da sauransu.
Gaskiya rashin riƙe lokaci.
So no matter how specific kuka yi da client ɗinka, okay, ki zo lokaci kaza, you find out that they're never on time. Za ki ga dai duk yanda aka yi dai sai an yi getting into your own time. Kila ko ki ga da minti 20, awa 1, wasu awa 2 ma, sai dai a yi ta baka haƙuri. That's a challenge. Sai kuma issue of payment.
Biya kenan.
Muna da biya, muna da policies. Wasu za ki ji sun ce miki non-refundable pay. Za ka biya.
Da sun biya kenan, ba za a dawo maka da kuɗi ba.
Ba za a dawo maka da shi ba, because it's a form of kaman ka yi pledging cewa like za ka yi, kaman ka yi securing booking ɗinka. That is the non-refundable pay. So wasu za ki ga in ka gaya musu haka, sai su ce su ba za su biya ba, za su biya in full in ka zo ko wani abu. It's also a challenge saboda the end of the day, in ka je kai musu rendering service ɗin, wurin biya kuma zai zama ana jayayya.
Matsala.
Za ana jayayya wurin biya. Sai kuma issue of temper, I would say temper, saboda wasu ba yanda za ka yi da su, suna da attitude. It's just normal, it's just okay, especially amare. Wasu, if they are pressured, za ki ga su maka ihu, Su maka ihu.
Abubuwa sun musu yawa.
So mu as artists, definitely ba ma ji, it's definitely a challenge saboda ba za mu ji daɗi ba, sannan kuma we can't say saboda they are clients and kuma they are always right. So ba za mu iya cewa a mun ji haushi ko wannan ba. So it's a challenge.
Dole ku haƙura.
Dole ka san yanda ka yi like blending in, ka yi like, so yeah.
Tabbas ya kamata kisa a koda yaushe ana cewa a customer is always right, amma kuma a wasu lokacin ya kamata wato customer su san cewa akwai wasu wato kalaman da suke faɗa wadda kowane ne aka faɗawa ba zai ji daɗin kalmansa ba. Kuma akwai, duk da cewa eh, za ki biya kuɗi ne, ko kuma in ce za ka biya kuɗi, amma kuma ka yi nazari, idan har kai ne ka faɗawa, aka faɗawa abin da ka faɗawa wani, ba za ka ji daɗin shi ba. Ya kamata wato masu wato kwastomomi su dinga nazari, suna tunani, ko da kuma kana cikin wato baƙin ciki ko kuma abubuwa sun maka yawa, ka yi nazari kafin ka yi magana, domin yawancin masu sana'a suna wato ƙorafi game da haka, ganin cewa saboda an ce customer ka ko da yaushe shine mai gaskiya, hakan na ba su daman su dinga taka mutane ta kowane wato yanayi, wadda yawancin mutane ba sa jin daɗi.
Kuma yawancin su suna gani kamar tun da za ka yi, kai za ka yi aiki da ya kawo ka, they tend to like look down on you, like suna ganin ka, okay, wannan aiki ta zo yi. So like akwai, it's also a challenge saboda zaki at the end of the day zaki ga da clients ɗin da kuma artists ɗin, they don't, ba su taɓa zuwa at mutual ground ba, ba su taɓa zuwa daidai ba to an agreement cewa na miki aiki, ki biya ni da sauransu.
Daidai. Tabbas. To, lokacin da kika fara wannan sana'an, da wato kaman jari nawa ne kika fara?
Da na fara sana'an nan, first jari na, ba zan ban san if it's ko it count as jari ba, shine abin da ya fara, like first abin da na samu da ya yi encouraging ina na ma irin daɗa jin daɗin aikin, like I was enthusiastic about Aikin shine brush, wani brush set da mama na ta kawo mun. Like, that was my first
Abin da ya ƙara ƙarfafa miki na ki shiga sana'a.
ya ƙarfafa Mun, so wannan brush set ɗin, like, I cherished it. I was so happy about it. It was a brush set of guda 12, wannan ƙananun. So that was like my first investment na makeup, Kayan aiki da makeup.
Kayan aikin kenan.
So daga nan dai na zo in siya wannan, in siya wannan, kaɗan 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 kaɗan, saboda shi aikin nan ba ka iya cewa ka siya komai ba Eh, so as yana fitowa kana ɗan siya, kana jefarwa, kana siya, kana ɗan wannan da shi har dai ka tara.
lokaci guda.
So I would say that brush is my first shine babban jari na na farko da na fara samu.
To, amma kuma jarin da nake nufi, kamar akalla da misalin kuɗi nawa ne kika fara?
Hai.
Dai da cewa na ga a bayanin kin ce a ɗaya da ɗaya kika siya, ɗaya da ɗaya kika siya.
Shi sana'ar kwalliya ba a baka samun, like, you don't just go everything at once.
Lokaci guda.
Eh, it's either ka siya wannan, ka siya wannan, ka siya wannan.
A hankali kenan.
A hankali, ba ka iya cewa ga abin da ka yi investing at a scratch ba ko at a go ba, saboda coupled products da kayan aiki, kaɗan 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 za ka riƙa siya. But if I want to be specific, if I want to be specific, first kit ɗin da na fara siya mai kaya was about 15,000, although it wasn't high-end product, kawai dai ɗan dai akwai hoda, akwai lip stains, akwai foundation, akwai ɗan concealer a ciki, komai dai haka a cikin set ɗin shi for 15,000.
Ɗan daidai ne.
I was back then.
To, shine dan jarin da kika fara da shi baya ga wanda kika siya da ɗaya kenan.
Shine Eh, shine dai abin da zan ce na siya, like, at once na fara da shi.
Ga masu sha'awar wannan sana'ar naki na kwalliya a wannan zamani, idan har za su fara, kina ganin da wato kamar jarin nawa za su iya fara wannan sana'a?
A ce dai kaman 50,000, tunda abubuwa sun yi Tsada yanzu, kuma the industry akwai competition sosai, so if you want to stand out, you go for, za ka ɗan samu kamar dai 50,000 dai haka, jarin 50,000.
tsada. Okay. Zuwa yanzu, daga farawanki zuwa yanzu, kin ce akalla kin shekaru 5 kenan a cikin wannan sana'a. To, wani irin wato nasarori kika samu sanadiyan wannan sana'ar naki da kuma abubuwan alkhairi?
To dai sanadiyar wannan sana'ar, zan ce na haɗu da mutane daban-daban wanda ban taɓa tsammanin za mu taɓa haɗuwa da su ba. Sannan kuma da wannan sana'ar, I can proudly say zan ina da, like, I don't, ba sai na tambaya ba, ina da ɗan, I can sustain, sannan kuma zan ma iya har in taimaki wasu, in ba wani.
Sana'a ne wanda ya koya miki dogaro da kai kenan.
Eh, dogaro da kai.
To, yanzu a cikin wannan sana'an, ta wani hanya ne kike bi domin ganin cewa kin ƙara ilimi game da wannan harkar, ganin cewa a koda yaushe, a kowane ma sana'a, ko kuma in ce amma ko ma menene, ana ƙara samun ci gaba, wadda haka yake buƙatan wato ƙarin ilimi game da wasu abubuwa? Kamar yadda ka sani, shi ma kwalliya akwai wasu sababbin wato yanayin kwalliya da ake fitowa da su da kuma sauransu.
Okay, wannan ina yin shi ne through kamar upgrade classes, makarantu da za su like da ake koyar da kwalliya, a ƙara maka like ilimin abin da ka sani da a yi maka enhancing ɗin shi, a gaya maka, a ƙara koya maka, a yi modifying knowledge ɗinka.
ake koyar da
Sannan kuma ina kalle-kalle a shafin su YouTube, online videos, Instagram, za ki kalli abubuwan da mutane suka fi so da kuma yanayin shi, yanayin yadda ake yin shi. Akwai channels, akwai platforms kala-kala da za ka gani, sai kai ma ka yi applying ɗin shi a naka field ɗin, sai ka yi upgrading, ka yi updating kanka.
Masha Allah. Shin kin taɓa samun matsala da kwastomanki wadda hakan ya kasance miki darasi?
Eh, wannan zan ce issue of payment, saboda da na fara ina ganin kamar zan yarda da kowa, like tun da ka riga ka yi booking already, kawai zan je ne in ma aiki sai ka biya ni. Amma dai over time Saboda experiences ɗin da na samu da wasu clients ɗin, na yi realizing cewa ba haka ba ne. Dole sai an like sai an pledging wani abu. That's sai an Eh, kamar advance payment haka.
An ɗan ba da rabi.
Sai na gane cewa in fa ba a ba, in mutum dan adam dan adam ne, in mutum bai sa kan shi cewa zai abu irin ya investing wani abu nashi a ciki ba, zai iya canceling at any minute, kin gane? That's kamar like in mutum bai one way Wani abu ba.
Wani abu ba. Wani lokaci zai iya cika ya fasa kuma kai ka riga ka
Ya fasa, ka riga ka sa rai kuma ka riga ka yi preparing for the job, kin gane? So over time, saboda wasu, I've had a lot of experiences, wayansu da na yarda da su, irin bari dai kawai in je musu aiki za su biya ni, mutane na ne, sai su ce, "Ok, zan tura miki, kar ki damu." Bayan na riga na yi aikin, a lokacin kuma na riga na yi, ba abin da zan iya yi sai dai in ta jira. Ya zama kamar an yi makeup din a bashi kenan. So haka zan tsaya ina ta jira, ina ta jira, a turo, a turo, har akwai client ina da kusan 3 months, saboda mun saba ina mata aiki. Sai normally dai in na mata aiki za ta biya, in na ta biya. So this time around sai ta ce min za ta tura mun. So close to like 3 months, 4 months ban samu pay ba. Irin wanda za su ce kaza kaza za su biya ka, amma ba su biya ka ba, kuma ba wai dan ba su san, like saboda dai baka karɓi kuɗin a lokacin da ya kamata ba. So shine dai.
To wani mataki ke kika ɗauka a matsayin ki na mai sana'a domin ganin cewa fa kin kawo da wannan matsalar, baya ga sa mutane su dinga biyan ki rabin kuɗi tukuna kafin ki aiki?
Eh, banda mutum ya biya rabin kuɗi kafin a yi aiki, sannan kuma kafin in na je aikin, akwai dai wanda muka saba da su, like client, you have to interact and become friends, yeah. Akwai kuma wanda kawai ka san a biya ka kafin ka yi aikin, payment before service. It also applies sometimes, amma banda wanda ka saba da su, ka saba musu aiki, kun saba.
Kisa akwai lokacin da na yi tunanin cewa me yasa yanzu kamar ya kasance kamar abin yayi wadda yawancin masu sana'a suke a wannan zamani, suke da cewa mutum ya ce, "A'a, sai fa kin bani rabi kafin in zo." Kuma rabin kuɗin da kika biya haka na nufin cewa kin riga kin booking ina kin ɗauke ni a matsayin wanda za ta yi wannan. To sai abin yake ban mamakin, yake ganin cewa me yasa masu sana'a suke yin hakan nan? Why not ka zo ko kuma ki zo, in an gama abin da za a yi sai a baki. To sai na ji yawancin matasa masu sana'a suna ƙorafin cewa idan har ka zo ka yi aikin nan, yawancin mutane ba sa biyan ka hakkinka. Kuma ma idan za a biya ka ma sai an tozarta ka kuma an wulaƙanta ka. Kuma haka zalika wasu lokutan ma sai su hana ka ɗaukan wato aikin wasu mutane. Sai su ce sun zaɓi rana kaza, lokaci kaza, kuma kana da waɗanda suke so su zo su yi aiki, amma sai ka hana mutum zuwa, sa'an nan kuma su kuma su fasa.
Sai su fasa.
Ko kuma su zo.
Baka karɓi wancan ba, kuma kai baka yi nasun ba, ka tashi a tutan babu.
Kwarai da gaske.
So that's like one of the reasons too.
To tabbas, to a daidai wani lokaci wani ɗan ji hutu takaitaccen lokaci. To masu kallon mu, da fatan da ya kuna nan tare da akwatin talabijin ɗin ku, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar muku da wannan shirin, Firdausu Musa Ɗan Tsoho. A daidai wani lokacin za mu ɗan je hutu takaitaccen lokaci, idan har muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya, a dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallon mu, har yanzu muna nan a cikin shirin namu na Zauren Matasa, tare da ni mai gabatar muku da shi wannan shirin, Firdaus Musa Ɗan Tsoho, da kuma baƙuwa ta yau, wato Malika Bilkisu. Barka dai. To kamar yadda kika sani, sana'an kwalliya dai ya kasu kashi-kashi ne, duk da cewa a baya kin mana bayanan, wato ki dan mana bayanan wasu ɓangaren wato kwalliyar da kika ɗauka. To kina ganin a matsayin na masu wato matasa waɗanda kuma suke sha'awan wannan sana'a, ko za ki iya faɗa musu wasu ɓangarori na kwalliya da za su iya ɗauka baya ga wato shi kwalliyar fuska?
Akwai SFX makeup. SFX makeup shine wanda za ka yi, ake yi a set. Wannan shine ina kan magana akan wannan saboda mutane da yawa ba su san da shi ba. SFX shine wanda za ka yi a set, kamar irin makeup ɗin su ka nuna mutum ya ji ciwo, makeup ɗin mutum ya buge, Makeup ɗin canja ma mutum fiska.
Kamanni.
Kaɗan ka sa mutum ya ɗan nuna kamar ya tsufa, kamar ɗan fatan jikin shi ya ɗan naɗe da sauransu. Duka kwalliya ne ake yi. So za ka iya as a youth, matasa, you can, za ka iya ɗaukan wannan as a field, ka koye shi, ka ƙware a kai, kuma is very lucrative.
Baya ga shi kuma sai wani ɓangare?
Sai kuma kamar ɗaura ɗankwali, shi ma yana is part of it. Za ka iya ɗaukan shi shi kaɗai as a craft on its own, ba tare da ma kwalliyan ba. Kana ɗaura ɗankwali irin su turban, su wannan
Huluna da kuma gwaggwaro.
Aha, wannan da ake yi, kai ma ka ɗauke shi ka dinga yi, kana complimenting masu yin kwalliya. Shi ma wani ɓangare ne na kwalliya. Sai kuma na kawai yi ma mutane normal like service, in za ka sayi event ko wani abu, duka duk field ɗaya ne.
Ke wanne da wani ne kike yi?
Duk ba wanda ba na yi.
Kowanne kina a cikin wanda kika lissafa nan kina yi?
Ina yi.
To amma wani ne kuma kika fi son yi a cikin wato duka yanayin ire-iren, kuma in ce nau'ukan kwalliya da ake da su, wanne ke kika fi son yi?
Wanda na fi son yi kuma wanda nake yi shine na event, na amare Da kuma duk dai kwalliya din normal casual, ko za a je biki, ko za a yi biki amarya ita kanta, ko kuma guest na wani abu, duk ina musu, because shine most common and kuma most
kenan. Kuma ko da yaushe ana samu, ba a rasa amare da za su yi aure ko kuma ƙawayen amarya da za su je biki da sauransu. To a cikin wani sana'ar naki, me zaki ce ya fi baki wahala?
Abu na farko da ya fi bani wahala a wannan aikin in ina aiki shine hawaye. Hawaye, wasu ba sa tsayawa a sa musu kwalli, daga ka taɓa idansu sai ki ga hawaye ya zubo. Kuma yawanci sai ki ga sai ka gama features ɗin fiskan, ka gama yin komai a fiskan, irin za ka ɗan yi swatching liner ɗinka a ciki, kawai sai ki ga hawaye. So it's very terrifying. Za ki ga sai ka fara sanin yadda za ka yi ka mayar da fiskan ya yi daidai, ka goge, ka yi wannan, ka yi wannan. Sannan kuma wani abu da yake that is also a problem shine location. Wani zai booking ɗinka home service, zai gaya maka ga location ɗin, ba zai faɗi exact, ba zai faɗi daidaitaccen lokacin ba, Wajen ba.
wajen ba.
Sai ka je sai ki ga gurin ma ba ma in nan da kake tunani ba ne. Kila yana can wani outskirt, amma ba zai faɗa ba saboda yana tunanin in ya faɗa kuɗi zai ƙaru, ko kuma in ya faɗa ba ka so ka je ba. So kawai zai gaya maka kamar yanzu mutum ya ce maka Kubwa, ba zai gaya maka asalin wani unguwa ba ne. Sai ka je kai ta tafiya, kai ta tafiya, har ka je a gaje, kuma kai kwalliya a gaje.
Haka ne. To me fi burge ki da wannan sana'a? Kasancewa abu ne wanda kika fara shi da wasa da wasa, kuma abu ne wanda kika fara shi kina jin daɗin shi har kika mai da shi wato sana'a.
Abin da ya fi birge ni da wannan sana'ar nawa shine mu'amala na da clients ina. That's one thing I'm very proud of, yanda yanayin relationship ɗinmu da clients ina suke. I've made friends, family from them, like mutane da ban sani ba da mun zo har mun saba a sanadiyan kwalliya.
Kun zama kamar 'yan uwa.
That's something da nake jin daɗin shi. Sai kuma issue of self, sai kuma dogaro da kai. Wannan sana'an ya sa na dogara da kaina. Akwai ɗan ƙananan ƙananan abubuwan da da sai na jira an mun ko sai na jira an bani, but over time, saboda na san like ina da abin yi, zan iya ɗan yi ma kaina. So shi ne dai.
To na ga a maganar ki kin yi maganar mu'amala da kwastomomi, mu'amala da kwastomomi. Shin me muhimmancin shi mu'amala mai kyau tsakanin wato mai sana'a da kuma kwastomarsa?
Eh, yana da mahimmanci sosai, saboda the more ka gane da su waye kake aiki, ka gane personality ɗin mutum, ka gane yanayin mutum, ka gane me yake so, yana sa aikin ya zama Very swift, kuma zai zama pleasurable muku, za ku ji daɗin aikin ko da ke da kai mai kwalliyan da kuma client ɗin.
Za ku ji daɗin shi.
At the end of the day, it's all blissful, saboda ka gane abin da mutum yake so kuma ka yi delivering abin da mutum yake so.
Kwarai da gaske. To, kasancewa ki mai kwalliya kuma wadda ba a rasa masu kwalliya, wadda kuma kusan kowane waje ka shiga bara a rasa wanda za a ce yana kwalliya ba. To, me zaki ce wato ya bambanta naki sana'an kwalliyar da kuma sauran masu harkar kwalliyar nan?
Mu'amala na da client ina, sun zama client ina sun zama kaman ƙawayena, kaman iyayena, na saba da su. Sannan kuma wajen kayan aiki ina, I make sure I use ingantaccen kayan aiki so that I'll be able, so that in yi delivering abu mai kyau. Sannan kuma bana bari issue ɗin kuɗi ya shiga tsakanina da client ina, ko wai saboda baka biya ni ba ko wani abu. No, I make them feel very comfortable, like family. Sannan kuma bana going overboard. Ni ina a field ɗin aiki na, aikin da nake yi, I make it very comfortable, in ba da consultancy, kamar in ce maka a in baka ideas. In na ga kamar yanzu kina so ki je biki, kin kawo kayayyakin ki, zan iya ce miki, a na ga kamar wannan ya fi wannan, wannan ya fi kyau, a da dai za mu gwada wannan. Ina ba da room for interaction, mu tattauna, ba wai kawai dan an ce mai kwalliya ta zo kawai in zo in yaɓa da abin da na ga dama ba in wuce.
Ku tattauna tsakanin ki da
A'a, za mu yi magana, a me kike so, a ya kike so, me event ɗin, ya kike so. Kuma I make sure irin na yi delivering high end makeup, kai ya zama irin kayi ɗau ko kuma irin yanda zai zama maka in ka fita a ce, a wannan wani irin kwalliya ne ko wani abu.
Kina yin aikin da idan har aka gani za a ce wace ce ta yi miki.
Wace ce ta yi kwalliya.
Tabbas, kamar yadda kika sani, wasu masu kwalliya suna ce a'a, saboda sai a duba yanayin kuɗin da ka bayar tukuna sai a maka kwalliya, sai a caɓa maka wani kwalliya na tafi kawai mun yi kawai tun da har ka ba da kaza. Kuma wani abu da baka sani ba shine idan har ka wa mutum abu mai kyau, wasu za su gani su yi magana. Idan kuma ba abu marasa kyau ba ne ma, idan aka kira sunanki an bata miki suna ne, wanda abin da wasu mutane masu na su gane ba.
An ɓata maka suna. Ko ka yi mai kyau ko ka yi mara kyau, in dai aka fita, it all boils down to you. In dai aka fita din mai kwalliyan ce ko da kaza kaza kaza. Sai sa ma consultancy ɗin nan, like ka tambayi mutum opinion kuma ka san me event ɗin mutum da sauransu, saboda akwai kwalliyan da baya buƙatar in za ka je wuri mai haske ne ba za ka yi shi ba. Amma in baka yi interacting da client ɗinka ba, ka san wa'innan abubuwan, kawai daga ka je an ce maka gashi gashi, kawai za ka yaɓa ka wuce. Sai dai in mutum ya fita ya je wurin event ɗin shi, haske ya mai yawa, sai ya ga kamar irin a ga kamar fiskan yayi yana ƙyalli da yawa, a ce a wannan kwalliyan yayi yawa, kaza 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 kaza. So amma in kana da very good relationship kuma kayi interacting well, zaka san a wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza. So zaka san yadda kai balancing abubuwan nan, yanda in mutum ya fita waje za a ce, a wace ce ta yi kwalliyan nan, kuma it's like commendable to others.
Kwarai da gaske, tattaunawa na da muhimmanci tsakanin wato mai sana'a da kuma kwastomansa, wadda ba kowace mai sana'a ba ne take irin wannan abu, inda wasu suke ganin cewa a'a, tunda ta ci a mata kaza, abin da zan mata kenan. Kuma ba san cewa ya kamata a zauna a dinga wato a tattauna da wato kwastomomi abu ne wanda yake da muhimmanci ba kenan, domin idan aka ga fuskar mutum, wace ce ta miki kwalliya, wacce ce ba ta iya ba, ai sunanka aka bata, ko kuma ce sunanki aka bata. To ya kamata a dinga nazari, kar a yi abu a ga kamar cewa an yi mugunta kawai.
Yi mugunta.
To kar ka da ka yi mugunta saboda sana'a ka ne, kuma idan aka kira sunanka, sunanka ne zai wato ɓaci. To, wani shawara zaki ba wa wato matasa masu sha'awan irin wannan sana'ar naki?
Shawarar da zan ba da shine, in dai ka sa ma ranka za ka yi abu, just go for it. Ka dage, kai ta yi, kai ta yi, regardless of the ƙalubale da ke ciki, regardless of maganganu, regardless of challenges ɗin da za ka yi facing. In dai ka sa ma ranka za ka yi abu, just go for it, kai ta consistency kenan. Like kai ta yi, kai ta yi har ka zo ka ƙware. Wata rana kai ma sai you will be able to look back and say Da fa haka ne, da gashi gashi ga yanda abun yake, see where I started from and see where I am now.
To, ya ke ganin sana'ar naki nan da wasu shekaru masu zuwa?
Well, ina fatan nan da kaɗan a ce nima brand ina ya ƙara bunƙasa. Ina da makeup academies, wurin koyar da makeup kenan, wurin koyar da makeup kala-kala. Sannan kuma ina so nan da kaɗan a ce brand ina na lip gloss ina kuma da wasu other products da nake so in introducing sun ƙara yaɗuwa a ko'ina, irin ba Nigeria kaɗai ba, across everywhere, a ce ina da products, ina da brands, ina da abubuwa, kuma ina so a sani a ko'ina a duniya.
To, masha Allah, muna miki fatan alkhairi, kuma Allah ya sa nan gaba inda aka ce Miley Wonder mu ce muna ɗaya daga cikin waɗanda suka wato santa. To, na gaba da mu so ki zaɓi waƙan da ke so a sa miki a cikin wannan shirin kafin mu rufe.
Zan sa a sa mun waƙan Kewa by Auta Waziri.
To, masha Allah, bari mu sa miki wannan waƙa. To, masu kallon mu, kamar yadda ka ji, baƙuwar mu ta zaɓi waƙar Kewa wadda wannan fitaccen mawaƙin Hausa nan wato Auta Waziri yayi. To, saboda haka masu kallon mu, a naɗe ƙafafuwa kuma a yi sauraron lafiya. To, da fatan dai masu kallon mu kun nishaɗantu da wannan waƙan, da fatan dai baƙuwar mu ke ma kin nishaɗantu da wannan waƙan.
Ji daɗin waƙan nan sosai, na gode.
To, ni ma na gode. To, a ƙarshe dai za mu ki ba masu kallon musamman ma wato matasa shawara game da mahimmancin sana'an hannu, musamman ma ga wato matasa ma mata.
Shawarar da nake da shi matasan masu kallon mu shine kar a raina sana'a ko mun ƙanƙantan shi, in dai kana da ra'ayin yin shi, kawai dai ka fara shi ne. Sannan kuma ko da an gama makaranta, dama bayan makaranta sai a nemi aiki. Ko da ba a samu aiki ba, ko da ba abin yi, za a samu abin dogaro da kai, abin da za a taimaka ma iyaye da 'yan uwa, abokanan arziki.
To, mun gode. Ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu, da fatan dai idan muka sake gayyatan ki zaki zo mana.
Insha Allah.
To, masu kallon mu, a duka duka dai ana muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Zauren Matasa. A madadin ni mai gabatar ku da shi wannan shirin, Firdaus Musa ɗin Tsoho, bakon mu ta yau Malika Bilkisu, da kuma mai ɗaukan hoto Big Man Gideon, mai tacewa Rabiu Nasir, muke cewa masu kallon mu a huta lafiya, sai mun sake haɗuwa da ku a wani shirin namu na gaba.